نحمده ونستعينه ونستغفره.
Na ci gaba.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya kaddara saduwarmu a irin wannan lokaci a cikin masallacin nan na Zaid bin Thabit, ba saboda komi ba, saboda mu gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar wanda muka saba a kowane Ramadan insha Allah, tare da mai ɗaukan nauyi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya masa albarka, ya saka masa da alkhairi. So yau muna kwana 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da 1444, wanda shi ya yi daidai da 26 ga watan uku 2023. Har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin suratul Nisa. Ina ga za mu tashi aya ta 3 ko?
Na'am.
To Allah madaukakin sarki ya amsa mana, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. To bismillah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, masha Allah. Professor. Prof. A barka za Prof. Alhamdulillah Prof. Masha Allah, alhamdulillah Prof. Masha Allah. Masha Allah Prof. Masha Allah. Prof. Na'am. Insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna. Allah madaukakin sarki ya ce idan kun ji tsoro an tuqsitu fil yatama, ya zamo ku tsayar da adalci game da abin da ya shafi ainihin marayu, to fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', ku auri madaɗa daga gare ku waɗanda suka muku daɗi daban ba waɗanda marayu ba. Kuna da zaɓi ku auri biyu biyu ko uku uku Na farko dai munasabar wadda aya da waccan shine a lokacin da aka ambaci abin da ya shafi na inna lillahi wa inna ilaihi.
Suna ɗauka.
Eh?
Suna ɗauka
Eh. An gangare. Nawa na suke? Da ainihin waccan da ta wuce, auren ainihin mata waɗanda aka yi magana a kai, raunin waɗannan matan nan kamar raunin ainihin marayu ne. Marayu da mata kamar rauni nasu kamar ɗaya ne.
Ku ba ku buƙatar ne.
Sa'ilin nan bayan haka shi aka samu cewa a cikin wanda aya kuma tana karantar da cewa idan ku waliyai da aka baku mata da ku ɗauki nauyin kulawa da su waɗanda suke marayu, idan kuka ga cewa ba kwa iya ɗaukan nauyin ainihin ba su sadaki wanda ya kamata in kun ga kuna da bukatan aurensu, kamar yadda wasu ke yi wanda za mu karanta nan gaba, a wannan lokaci to kawai ku karkata zuwa ga wasu matattaki daban ba su ba, ku aure su. Me yasa? Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Urwa ɗan Zubair cewa Urwa ɗan Zubair ya tambayi Aisha dan Allah ya tabbata a gare ta da aka ce wa inna khiftum alla tuqsitu fil yatama. Aisha dan Allah ya tabbata a gare ta tace ya kai dan ƴar uwata, wadda take marainiya, abin da ya gudana da sai ka ga ainihin waliyinta mai jibantar lamarinta ya yi musharaka da ita a cikin ainihin dukiyanta, domin cewa tana da dukiya ya yi musharaka da ita a cikin dukiyanta kuma ya aure ta, domin ya zamo cewa ya ɗauki nauyin wannan gudanar da samun daman gudanar da ainihin dukiyar nan nata. To a haka kuma shi ya zamo sadakinta da ya kamata ya bata, shi ya zama bai iya bata sadakin kamar wada ainihin kowa ke gabatarwa na ainihin sadakin mace. Akan haka sai Allah maɗaukakin sarki ya hana irin waɗannan mutane ainihin auren irin waɗanda mata waɗanda suke marayu, domin saboda akwai cuta ciki. Na farko, ya ga dai tana da kyawu, yana son ta, ga kuma dukiyanta, zai tasarrufi a cikin dukiyanta, sa'annan kuma zai tauye mata hakkinta na bayaswa a cikin sadaki. To akan haka sai Allah madaukakin sarki sai ya hana su, ya ce to ka yi haka, in kun ji tsoron ku tsayar da adalci game da abin da ya shafi marayu, fankihu, to ku auri ma ƙaba lakum, abin da ya ɗaɗaɗa gare ku, minan nisa, na daga matattaki, na ku yi auren biyu biyu, au thulatha, ko ku yi auren uku uku. Wanda ke so ya auri mace biyu a lokaci guda babu laifi, ko kuma uku a lokaci guda babu laifi, ko kuma huɗu a lokaci guda babu laifi. Amma idan kun ji tsoron kuma tsayar da adalci, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida, to ku auri mace guda kawai in kuna ganin ba za ku iya tsayar da adalci ba. To nan akwai ban mamaki, sai ga wani ya ce a yanzu tsayar da adalci na da wahala, Saboda shi bai yiwa mutum ya auri mace fiye da ɗaya, ya kamata ya auri da saboda fiye da adalcin nan yana da wahala. A'a, ai Allah madaukakin sarki da kanshi ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, sai ce wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah ya ce ai ba yanda za a yi ya iya koyi adalci tsakanin mata, cikakken adalci wanda aka nufi. Saboda shi kawai abin da za a muku wasiya a kai ne, kar ku karkata dukkan karkata, ku bar guda kamar wadda take ma'aikaciya a cikin gida ba ta da wani hurriya. Kaga irin wannan gargwado kana iyawa. To saboda shi ba a hana, yana da kyau ainihin mutum yana da dama ya aure biyun nan ko ya aure ukun nan ko huɗu. To me yasa aka ce ita mace kuma ita ku namiji ɗaya za ta auri ba ba ta daman aure huɗu ba? Ko bai za ku ce me yasa ita ba a ba ta auren daman maza huɗu ba? Me yasa? To abin da yasa yana cikin abin da yasa idan da yau an ba ta daman auren maza huɗu, in ta auri maza huɗu, to sai zamo cewa ga shi ta haihu. In ta haihu ɗan nawa ne ne? Wa ke da ɗa? Eh? A'a, cikin su wa ke da ɗa cikin mazan? Ta ga lokacin ainihin dangantaka zai ɓace ko? Sai zama kaman dabba, kaman sai ta zamo kaman dabba wadda take ainihin haɗuwa da maza daban-daban, in ta haihu ba a sanin mai uba. Ina ga mun gane. To saboda shi ya zama cewa ba a ba da daman haka nan ba. Sannan kuma auren da aka yi, Allah madaukakin sarki ya ce fankihu ma taba lakum, wannan umarni ne aka ce ku auri madaɗa waɗanda suka yi muku daɗi na matattaki. To horo kuwa an ce al'amru lil wujub illa idza sarafahu sarifun an wujubihi. Asalin umarni yana ɗaukar wajibci dole. To ga Allah ya horo cewa ku auri matattaki biyu ko uku ko huɗu, in kun ji tsoro adalci ku ɗaya. To ga wannan horon akan me za mu ɗauke shi? Akan me za mu ɗauke shi? To me kuka ce jama'a? Na'am. To ala ayyi hal, jamhurin malum masu sun tafi kan cewa wannan horo umarni lil ibaha, halacci ne kawai aka baku, an ce ya halatta gare ku ne kai haka, kamar yadda aka ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha, haka ne ko? Aka ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dada ɗan abin da muka azurta mu. Sai shi in ka so ka samu tuwo kana ci kullum, maganan ka ne, ba shi ka ci abincin abubuwa wanda suke kayan marmari da wasu su ba. Suka ce saboda shi wannan ba wajibci ba ne. Sannan aka samu kuma ahlu zahir su ma suka ce a wajibi ne, suka ce wajibi ne, suka riki wadda aya da cewa wajibi ne, amma kuma an hujjance su da cewa ai Ubangiji ya ce wa man lam yastati minkum qawlan an yanki al musanat, ko shi ce ne Aymanukum.
فمما ملكت أيمانكم.
To saboda shi a ƙarshe ma Allah ma na cewa wa an tasbihu khairul lakum, idan ma kuka haƙuri shi zai fi zama alkhairi gare ku in ba ku da wancan iko. To saboda shi aka rabu da cewa cewansu wannan abin umarnin nan akan wajibci ne, kaga bai tabbata akan wajibci ba ne. Allah sa mu dace. Sa'annan kuma nan an samu ta'addudin zaujat, ainihin Auren mata da yawa, da auren mata da yawa, shin a musulunci auren mata da yawa ya fara ko kuwa? A auren mata da yawa ya fara tun gabanin musulunci. A can shari'a ce na waɗanda suka gabata. Annabi Suleiman an ce ya auri mata sun kai 100. Annabi Yaqub ya auri mata, Annabi Ibrahim ya auri mata, ba kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka fara. Sa'annan kuma can ana nan ana ta auratayya, sai dai ba su da iyaka. Musulunci shi ya iyakance auren nan da cewa ainihin ayi aure guda huɗu. Sai shi a lokacin duk wanda ya zo musulunta, in ka zo ka musulunta kana da mata fiye da huɗu, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ce maka ka zaɓi huɗu. An samu wanda ya zo yana da mata 10, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zaɓi nawa? Mai zaɓi huɗu. To haka nan, to saboda shi yanzu kai ku annabi na da tara, in ka ce ya zaɓi huɗu, idan annabi ya zaɓi huɗu, sauran wa zai aura? Suwa za su aure su? Suwa za su aure sauran matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yana yiwa. Sa'an nan kuma baya ga haka, ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aurensa fiye da huɗu, akwai abubuwa da aka tabbatar ciki. Akwai al'aqidiyya, shine at-tashri'iyya, akwai at-ta'limiyya, akwai kuma al-ijtima'iyya. Wani lokaci auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai aure saboda me? Saboda ya lalata wani abu ta akida ta wanda aka ɗauke ta cewa haka addini ne, annabi ya ce a'a, ba addini ba ne. Kamar matan Zaid wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aura don ya rusar da wancan al'ada da aka saba na ganin cewa ainihin nan tana gidan annabi, yana gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bin wa annabi ya auri matarsa. To sa'ilin nan kuma akwai at-ta'limiyya, yan karantaswa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantaswa, matarsa na karantaswa. Akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa baya ainihin iya tsayawa ya bayani kamar yadda matarsa za ta iya wannan bayani. Akwai wanda ta zo ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya game da abin da ya shafi haila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mata yadda za ta yi tsarki, sai ta kasa ganewa, tana so a mata bayani cikakke. Sai matan annabi ta jawo ta gefe ta ce haka zaki ki haka ki haka ki haka. Wannan yana cikin ainihin ta'limiyya. Akwai abin da kuma ake ijtima'iyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabban da suke tare ya ba kamar Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya aure ɗiyansu, ya ba ainihin Sayyidina Uthman mata, ya ba Sayyidina Ali mata. Wannan duka kaga ya kara karfa ijtima'iyya. Su da suke kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kai matukan yadda gawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi wannan kuma yana cikin abin da ya sa manzo Allah da ainihin kara aure. Sa'an nan kuma akwai a lokacin da wani yaki aka kamo wata ɗiyan ainihin sarki, to sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba wanda ya kamata da ya yanta ta ya aure ta kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da ya aure ta, ubanta ya samu labari annabi ya aure ta, sai ya shikenan sai a jiyan zuciya hankalin shi kwanta, dan ya ga kaman ta auri wanda ya dace da ta aura domin irin matsayinta ita wannan mata. To ala ayyi hal, Allah sa mu dace. To saboda shi sai ce min, sai ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Saboda shi ku aure abin da kuka so, abin da ya da gare ku na mata, baccin wa'ancan da kuka ba ku iya adalci a kansu, in kun so biyu, in kun so uku, in kun so huɗu. Kamar da Allah ke cewa ja'ilul mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba. Allah shine wanda ya sanya mala'iku suka zama manzannai masu kai kawo, suna da ainihin fuka-fukai Akwai masu biyu, akwai masu uku uku, akwai masu huɗu huɗu. Cikinsu akwai mai hukuke biyu, akwai mai huɗu uku, akwai mai huɗu. Amma bai kore nasu ya zama cewa an samu ƙari, ya zama an samu na biyar ko shida ko bakwai. Amma kai ko a nan musulunci wannan amma iyaka da in ka kai hudun nan ka tsaya, ba za ka ainihin ƙara ba. Inda yake kenan. To saboda shi kamar Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce sunna ta tabbata, ta shirya, sunna bayyananna ta shirya akan cewa bai yiwuwa ga wani mutum guda ya haɗa tsakanin mata fiye da huɗu, bai yiwuwa. Abin da Imamu Shafi'i ya ce, malumma sun ce, kamar su Ibn Kathir da manyan malumma sun tabbatar da cewa wannan an yi ijma'i akan haka, sai abin da aka hikaito ga wasu ainihin wasu ainihin wasu mutane waɗanda yake na ɗan Shi'a, Allah kare mu, da cewa su ne suke ganin cewa yana yiwa mutum ya aure fiye da ainihin huɗu har zuwa tara. Suka ce ai masna, kana ka aure biyu, wa thulatha da uku, biyar kenan ko, wa ruba da huɗu, nawa kenan? Tara. Wasu ma suka ce yana fin haka. Wasu suka ce masna, biyu biyu gida biyu huɗu, wa thulatha da uku uku gida uku, tara. A gama da hudun da shi zama nawa? Wa ruba da huɗu huɗu gida huɗu nawa? A gama da wanda sun zama nawa? A ce yana yiwa. Ina ga kun gane maganan ga. To waɗanda saboda shi maganan da ya tabbata shine maganan Ahlus Sunna, abin da hadisi ya tabbata a kai ne, kamar da ya tabbata a cikin sahihai na aikin na abin da malum sun ce wannan abu ne da yake banta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar da ya ce ma wani ya zo da mata huɗu, manzon Allah 10, manzon Allah ce zaɓi huɗu, ya zaɓi huɗu ya bar shida, tare da cewa duka kuma gaba ɗaya sun yi ne sun musulunta, tare da duka sun musulunta. Allah sa mu dace. Na'am. Sai ce ne.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
To gabanin haka, yawa kun san akwai mura. To gabanin haka, can in Allah ce wa zalika adna Allah ta'ulu, na ji ba fassara ba. Ya ce wannan shi yafi kusanci, adna aqrab, shi yafi kusanci Allah ta'ulu da ba za ku yi ainihin zalunci ba, da ba za ku yi zalunci ba. Wasu malumma sun ce adna wannan shi yafi kusanci da ba za ku yawaita samun iyali ba, da ba ku yawaita samun iyali ba. Zaid dan Aslam ya tafi kan wannan magana, sa'an nan kuma da Sufyan dan Uyaina da Imam Shafi sun ce an anso wannan ne daga yani khiftum ma'ailatan ay faqran, yani khiftum ma'aila ay faqran. To kaga sai ce fasawfa yughnihim Allah ko min fadlihi. To shine wasu sun rauna wannan magana, sun rauna maganan ganin su Imam Shafi da cewa abin da ake nufi wannan shi yafi kusanci da ba za ku yawaita iyali ba. Ya ce fassaran ainihin wani shi yafi kusanci da ba za ku yi zalunci ba shi yafi dacewa, don ainihin in ko saboda yawaita iyali ne, ai an ce in ba ku iyawa ku aurewa ku yangi, ku aurewa ainihin abin da ku samu ku yangi. To waɗannan ku yangin nan naku da za ku sama, to ai sun haihuwa za su yi ko haihuwa za su yi. To saboda shi cewa don ka samu iyali wannan bai taso ba, sai a ce wannan magana ainihin bai da ƙarfi, Domin cewa ai su ma kogin ai su ma haihuwa za su yi. To wasu kuma sun fassara kamar irin Ibn Abi Hatim ya ce, ala ayyi hal an ce Aisha da Allah tabbata gare ta ta fassara ta ce zalika adna Allah ta'ulu ay Allah tajuru. قال ابن أبي حاتم، ابن أبي حاتم يأتي قال هل أبي هذا حديث خطأ. Yace ubana ya ce wannan hadisi kuskure ne da aka dangana da Aisha cewa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tara, amma ba fassara ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Maluman hadisi idan suka ce mawqufi shine abin da bayanin sa ya tsaya ga sahabi ko sahabiya, in ma ita ta ce ko ita ta aikata, ko shi ya ce ko shi ya aikata, to wannan shine. Amma in ne shi ya dangana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan ya zama marfu'i kenan. Marfu'i kuma in ma ya zama kauli cewa manzo Allah ya faɗi wannan magana, ko fi'li ko manzo Allah ya aikata wannan magana, aw takriri ko manzo Allah ya gani yana kula da abin kuma bai ce komai ba, kenan ya tabbatar da wannan abin ne. Allah sa mu dace. Allah sa mu dace. Shine ya ce wa atun nisaa sadaqatuhun, duk da cewa akwai ruwayan da aka yanso daga Abdullahi bin Abbas da kuma Aisha da Mujahid da Ikrama da Al-Hasan. Ya ce Al-Hasan ana nufi da Hasan al-Basri kenan, da wasu su cewa sun ce la tamilu, Allah tamilu kenan. Wannan shi yafi kusanci da ba za ku karkata ba ga wasu nasu fasaran kenan. Allah sa mu dace. Shine ainihin malam ya karanto mana kuma wa atul nisa sadaqatihinna nihla, ai ku ba ainihin matattaki sadakinsu nihla a daɗin rai, daɗin rayuwa, gwargwadon abin da zai dace da su. Duk da dai cewa malama sun fassara nihla daban-daban. Abdullahi da Abbas ya fassara nihla da cewa almahar, akan ku ba mata sadakinsu ainihin akan ainihin ku ba sadaki akan wannan shine mahar, shine zai zamo matsayin sadaki. Aisha ta ce nihla ana nufi da farilla, ku ba mata sadakinsu wannan farilla ce. Zaid ya ce an nihla, ya ce abin da ake nufi da nihla cikin maganar Larabawa, ya ce alwajib, abin da shine abin da alwajibi. Kenan manufa kaka auri mace illa bi shay'in wajibin laha, face da abin da wajibi na gare ta wanda ya wajabta ka bata wannan abin. Saboda shi bai yiwa da wani mutum guda bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mace babu sadaki wanda yake na wajibi wanda zai bayar. To saboda shi a maluma nan an ambaci sadaki da sunan naki da yawa. Akwai qaul, akwai ajr, akwai mahar, akwai sadak, akwai nihla, yanda yake kenan. Allah sa mu dace. Shine Allah madawakin sarki ya ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Idan sun jadda ku daɗi su matattakin an shay da wani abu minhu daga abin da ka ba su na sadaki, to wannan ba ku wani fakuluhu hani'an mari'a, ku ci wannan abin ya zama cewa cikin natsuwa yana sauka cikin makoshi da jin daɗin ku, babu wani problem, cikin sauƙi, babu matsala. Allah ya halatta muku wannan in su suka ba ku wani abin cikin wannan sadaki, to babu laifi, wannan halin ne gare ku ba ainihin ku ci ba kan zalunci ba. Allah sa mu dace. Na'am.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم التي جعل الله لكم قياما واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah madaukakin sarki ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Ya ce ku ba wawaye amwalakum, dukiyoyinku. Kenan ka ku ba waɗanda suke marayu ba su da ƙarfi dukiyoyin nan nasu wanda ke cikin hannunku, wanda Allah madaukakin sarki ya ba ku dama da ku kula da waɗannan dukiyoyin nan, kako ba su wannan dukiya a lokacin da ba su da ƙarfi, lokacin da kuke ganin cewa wannan dukiyan suna iya da zama cewa sun hallake dukiyan a hanyar da ba shi aka so ba. To saboda shi ya za a yi amma warzuquhum fiha, ku azurta su a cikin wannan dukiyan nan tasu, kenan ku bar su ku samu yalwa a cikin dukiyar nan nasu a lokacin da marayu ke hannunku, lokacin da ainihin marayun nan ke hannunku, duk abin da ya shafe su na abin da ya shafi lamarin makarantansu da lamarin cinsu da lamarin shansu, kai kawarsu gaba ɗaya, ku ɗauki wannan nauyi. Waksuhum, ku tufatar da su kuma ciki, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, kuma su zance kuma zance mai kyau, zancen da ya dace, zancen da Allah ya yarda da shi da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. Ku ce musu cewa da Allah ku yi haƙuri, wannan dukiya naku ne, dukiyan da ba na kowa ba ne, naku ne, ba wanda zai amfani da dukiyan ga sai ku, amma ana son ku kai wani munzili ne sa'an nan ku yi amfani da wannan dukiya. Saboda shi Allah yadda akwai lokacin da za a ba ku dukiyan ku mallaki wannan dukiya, akwai lokacin da Allah madaukakin sarki ya sanya idan ya kai wannan lokaci za a ba ku ainihin dukiyanku. To saboda shi ku yi haƙuri, za a lallashe su akan haka. Sai ce ne.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Na'am. To.
ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Duk da ya cewa ga wanda aya da muka karanta wala tutu subha amwalakum, akwai zantuttuka na malumma, wasu sun ce ai ɗiyanka da matattaki naka. Abdullahi dan Mas'ud da Alhakam dan Utaiba da Alhassan da Abdulhaq ya ne ma sun ce matattaki ake nufi da ɗiyan mutum, da ɗiyan mutum. Sai dan Jubair shi ma ya ce al-yatama marayu ake nufi a nan. Mujahid da Ikrama da Qatada kuma sun ce matattaki ake nufi da nan. Idan haka ne to me ake nufi kenan? Kenan kai karkata ka sanya ainihin dukiya naka hannun ainihin ɗiyanka da matanka, ya so suna sarrafa dukiyoyin na haka, kai kana gefe, kai ya zama cewa ka riƙe ragaman dukiya, ya so kai kawunsu da komin su ya zama yana hannunka, gudanar da abubuwansu duka har da bayanka duka ya zama kai ke gudanar da shi. Kai ka sake musu wannan arzikin ya zama cewa su suna gudanar da Arzikin nan. So kaga abin da wasu malumma suka fassara wannan lamarin. Allah sa mu dace. Na sai ce ne wabtalul yatama, to ku jarrabi marayu, hatta idza balagun nikah, har lokacin idan suka kai lokacin aure, suka kai balaga, suka yi wayo, suka yi hankali. Kenan me ake nufi? Ana nufi da cewa marayun nan da dukiyoyin suke hannunku, to a lokacin da za ku ba su dukiyoyinsu, ba haka kawai za ku ba su dukiyoyinsu ba. Za ku tsaya ku duba, ku bar su, ku sanya su wasu aikace aikace, wasu wani kasuwanci, su je wuri kaza, su je wuri kaza, su je wuri kaza, hanyar kasuwanci. Kuna ta ɗan sassake musu wasu hanyoyi na kasuwanci don ku gani shin suna iya ainihin ɗaukan nauyin dukiyar nan nasu ko ba za su iya ɗaukan nauyin dukiyar ba, dukiyar zai hallake. To haka za ku yi ga su marayu. In anastum minhum rushda fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kuka tabbatar da shari'a gare su, ko ga lalle ga ainihin yadda ku jarabce su, sun je kasuwa kaza sun samu riba, a je kasuwa kaza an samu riba, a je kasuwa kaza an samu riba, da kuma yadda suke sarrafa dukiyar nasu ba ɓarna ba almubazzaranci, to lokacin sai ku tara ainihin jama'a su zama shaida da abin da za ku ba su na dukiyoyin nan nasu. Shine Allah maɗaukakin sarki ya ce, Mujahid ya fassara nan da cewa hatta idza balagun nikah, ainihin alhum hulum, har sai sun kai lokacin mafalki. Ainihin jamhurin malumma kuma sun ce kai balaga. Kun gane ko? Wani lokaci balagan yana kasancewa ne da ainihin mafarki, wani lokaci kuma balaga yana zuwa da wasu alamomi daban wanda ba ainihin mafarki ba. Na'am. To akwai hadisi ya tabbata daga hadisi wanda ke ingantacce, an so daga Aisha, yadda Allah ya tabbata gare ta, ya ce da wasu su kuma na sabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa rufi alkalama an thalatha, an ɗaukake alkalami daga mutane uku waɗanda ba a sa zana musu zunubi. Ana sabi hatta yahtalim, da yaro ƙarami sai ya balaga. A lokacin da ya balaga, to lokacin za a zana masa abin da duk ya aikata na laifi. To kaga in ya balaga, lokacin ya san laifi, ya san abin da ba laifi ba, lokacin za a ba shi dukiyarsa. Sa'an nan na biyu kuma wa an na'im hatta yastayqiz, an ɗauke kuma alkalami kuma da mai bacci har lokacin da zai farka daga baccin nan nasa. Shi duk abin da mutum ke in yana bacci, to an ɗauke alkalami gare shi. Ko zage-zage yake yi a cikin bacci, to ba a kamu daga wannan zagin. Haka ne ko? Dan bai ko ga mutum na bacci musulmi, in yi bacci kaga ya yi zagi, wanda zagin nan da a cikin musulunci za a mai haddi, in dai an tabbatar da bacci yake yi, to wannan maganan kaga babu komi a kansa. Haka ne kun yanda abubuwan suke gudana kenan. Shi yasa aka ce ainihin in mutum ya bacci yana cikin abin da ba za a kama shi da shi ba. Ya ce man akhara sala hatta akhraja waqtuha, ko hatta kharaja waqtuha, duk wanda ya jinkirtar da sallah har lokacin sallar nan ya fita, fa alaihi dhanbun azim, to zunubi mai girma na kai ne, illa an yakuna, sai ce mai na'iman aw nasiya, sai dai ya zama ya kasance yana mai bacci ne ko kuma ya manta. To kaga bacci ba a kama mutum da wannan. Wa anil majnun hatta yufiqa, kuma an ɗauki alkalami kuma ga wanda yake mahaukaci, wanda ba cikin hankalinsa, har lokacin da ya ainihin dawo cikin hankalinsa ya samu lafiya. To saboda shi yanda yake kenan, Allah sa mu dace. Na'am.
ولا تأكلوها إسرافا.
Ya ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Sa'id dan Jubair ya ce ana nufi da rushdan nan salahan, in ga ainihin samu akwai gyara a cikin addininsu da kuma kiyayewa ga dukiyansu, shine ake nufi da in kun ga shari'a gare su da ku ba su dukiyoyin nan nasu. Haka kuma an so kuma daga Ibn Abbas da kuma Al-Hasan al-Basri da mutum da ba da mutum da waɗanda ba ɗaya ba ma na shagabanni. Haka malumman fiqh sun ce mata balagal gulam muslihan lidinihi wa mali. Ya ce to duk lokacin da yaro ya balaga, to zai zamo in ya balaga ya zamo cewa yana mai gyara ga addininsa da dukiyansa, to lokacin nan ana iya bashi wannan dukiyar nan babu laifi. Allah ce wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru. To Allah madaukakin sarki na horo na hani da cin dukiyoyin marayu ba da wata buƙata da za ta tisgo ba, a ta ji don a yi ne don a yi barna a cikin dukiyar nan, a yi sauri a kashe dukiyar nan, an yakbaru, don tunanin kan zo su girma su zo su iske dukiyar nan nasu su ƙwace a hannun mai shi don hakkinsu ne. To Allah na zargin haka, shi ci dukiyoyin nan nasu saboda barna da kuma gaggawa, an yakbaru, don kai zama su cewa sun girma su ainihin amshi dukiyansu, saboda shi kuna son ku kashe dukiyan tun gabanin balaga nasu, kakwai haka nan. To Allah ce wa man kana ghaniyan falyastafif, duk wanda ya kasance mai mawadaci, to wannan mawadaci an ba shi dama, dama wanda dukin maraya ke hannunsa an ba shi dama da ya ne da ya ainihin ya ci gwargwadon abin da yake na wahalansa. To amma in mawadaci ne, to wannan ya zan tausaya, don da shi yana da wadata ba shi ya taɓa wani abu ba, yana da wadata ba shi ya taɓa wani abu ba, in dai ya wadata. Amma wa man kana faqiran, wanda ya kasance talaka ne, kul bil ma'ruf, to ya ci bil ma'ruf, a kyautatawa, a hanyar kyautatawa. Idan aka ce al ma'ruf, za mu zo ga matsala usuliyya ta fiqh, usulul fiqh. Yanzu muka ce kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma matan Abu Sufyan a lokacin da ta taho wurinsa, ta ce mijin nata bai ba su abin da zai ishe su na abinci da wasu su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ba da ma ki ɗebi, amma bil ma'ruf, da kyautatawa. Manufan ma'ruf shine abin da al'ada ta sani, abin da al'ada ta saba da shi. Saboda shi idan an san ga al'ada nawa ne ke isa na abincin yini da al'ada, da an tambaye kun to abincin yini da yana isa kaza, aka ce 2,000 yana isa, to idan suka bibi 3,000 ko 4,000, to ba su yi bil ma'ruf ba kenan. Ba ina jin mun gane magana. To yanda abubuwan suke gudana kenan. To saboda shi haka wannan kuma da aka ce wanda yake talaka, ainihin kayan maraya na hannunka, kana kasuwanci, kana kai kawo, to ka ɗibi kai ku abin da ya dace da naka wahala, wanda aka sani ga al'ada, kaga je ka kwashe ka ce cewa domin kana ainihin kula da dukiyan, saboda shi ka kwashi dukiyar fiye da yanda yake, ka kai haka nan. Na'am, ina da mun gane karatun ga? Na'am. Ya ce fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum, idan kuwa fa ashiru alaihim, idan za ku ba su dukiyoyinsu, idza zarfun lima istaqbala min az-zaman kenan. Ya ce idan za ku ba su dukiyoyinsu, sai ce fa ashidu alaihim, to ku shaida, ku tabbatar da shaidu gare su. Kenan sun kai lokacin da za ku ba su dukiyoyinsu, kun tabbatar da suna da shari'a, kun tabbatar da ya kamata yanzu dai a ba su ainihin dukiyoyin nan nasu.
To kar ku ba su dukiyoyin nan kawai tsakanin ku da su kawai, a'a. Ku lokacin ku samu manyan mutane, dattijai waɗanda suka san ya kamata, ku tara su, ku zamnar da su tare da waɗanda yara, da cewa to waɗanda yara dai amana aka bar mana, ubansu ya rasu ya bar mana su amana, ainihin dukiyoyinsu na hannuna wanda yake tun zamani kaza zuwa ga kaza, waɗanda suka sani cikin ku sun sani. To yanzu ku saboda shi na kawo ku in shaidar da ku ga dukiyar nan nasu. A lokacin da ubansu ya rasu ya bar dukiya kuɗi kaza, amma yanzu alhamdulillah a kasuwancin da aka yi dukiya ya kai kuɗi kaza, an samu riba, an samu karuwa a hanya kaza. Duk da yake cewa ni ma gwargwadon abin da yake na wahalhaluna na aiki na ci, wanda yake kuma a hanya abin da aka sani, ba a hanyar ainihin cutaswa ba. To lokacin sai ce to saboda shi na kira ku ne ku zama shaidu akan wannan, sai su shaida, sai ya ba su dukiyoyin nan nasu a wannan lokaci, sai ya ba su dukiyoyin nan nasu a wannan lokaci. Shi ne ce waqafa billahi hasiba. To Allah madaukakin sarki ya isa ya zama a mai shaida, mai lissafi, mai ainihin kula da waliyan da halin kuma yanayin da suka gudanar da shi da ainihin waɗannan marayun da ke hannunsu. Allah madaukakin sarki shi ya isu ya zama mai ainihin shaidan haka ɗin. To saboda shi idan ku kun yi, kun kyautata, Allah ya sani. Idan kuma ba kyautata ba, Allah ya ne ya sani. Saboda shi duk abin da mutum ke yi, Allah madaukakin sarki ya sani. Saboda shi a ko ya gaya mutane ko bai gaya mutane ba, Allah madaukakin sarki ya san da wannan abin nan. Allah sa mu dace, Allah tabbatar da alkhairi. Na'am.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
To Allah ce lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Yin ya ce mazaje suna da nasu rabo daga abin da iyaye suka bari, uwa da uba, wal akrabun da kuma makusanta. Haka kuma walin nisa'i, mata kuma suna da nasu nasibin rabo mimma tarakal walidan wal akrabun, daga abin da iyaye suka bari, wal akrabun da kuma makusanta, mimma qalla minhu aw kathur, daga abin da yake ya karanta garai ko kuma ya yawaita. Wannan nasiban mafruda, wannan rabo ne wanda aka wajabta da cewa a tabbatar musu da shi. To Sa'id dan Jubair ya ce kana al-mushrikun yaj'aluna al-mala lirrijal al-kibar. Da mushrikai sun kasance suna sanya dukiya kawai ga mazaje wanda suke manya a lokacinsu, amma wala yuwarithuna nisa, ba su gadar da mata dukiya lokacin. Wanda suke gadar da su su ne ainihin maza. Idan an mutu maza kawai suke ba dukiya manya, amma mata su ba sa ba su dukiya. Walal atfal, ko yara ƙanana ba sa ba su dukiya, manyan maza ake ba su. To wannan shine al'ada wanda ake yi a lokacin jahiliya. Lokacin jahiliya Shi babba na gida wanda yake namiji shi ke ainihin ɗaukar ragama da an mutu, shi ke ainihin riƙe dukiya, ya gudanar da dukiyan nan. To labas sai gudanar da dukiyan nan da ainihin gwargwadon yanda shi ya ga dama. Ku mata ba ku da komai, ku maza, ku yara ƙanana ba ku da komai. To wannan yana da bayanai da yawa, an ce lokaci yayi, ci gaba da karanta ayoyi sai muka zo sai mu ci gaba insha Allah. Na'am.
وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
To masha Allah. To subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya sa mu dace, Allah tabbatar mu da alkhairi. Na'am.